A kullum alamomin tashin alƙiyama ƙara bayyanuwa suke. Abubuwa masu tada hankali na ta faruwa, labaransu na ta yaɗuwa a ko'ina. Wani labarin idan ka ji sai ya baka haushi, wani ya baka tausayi, wani ya tashi hankalinka, kai wani labarin ma idan ka ji ji za ka yi ka tsani duniyar gaba ɗaya. Labarin da nake tafe da shi a yanzu a cikin wannan shirin ɗaya ne daga cikin labaran da za su sa dukkan mai imani ya ji ma fa wannan duniyar ta gundure shi. Ni kaina a wasu lokutan nakan ji ƙaiƙayi a raina a duk lokacin da na ji irin waɗannan labaran. Nakan ga cewa ma kau da kai daga gare su shi ya fi. To sai dai a wasu lokutan kuma sai in ga cewa kawo su ɗin yana da fa'ida, domin kuwa abubuwa ne suke faruwa sababbi na rashin gaskiya waɗanda idan ba a ankarar da mutane ba ta iya yiwuwa a cutar da su, musamman da ke abu ne da ya shafi tarbiyyar 'ya'ya. Tun bayan kisan gillar da Abdulmalik Tanko ya yi wa ɗalibarsa marigayiya Hanifa, labaran kisan gilla ko cin zarafin ƙananan yara na ƙara jan hankalin al'umma sama da kowane labari a halin da muke ciki yanzu a cikin wannan ƙasar. Waɗannan wasu ƙananan yara ne mata guda biyu ɗaliban makarantar firamare suke labarta yadda wani malaminsu ya saka su a ofis ya musu fyaɗe.
Fara.
Ran Friday ne ya ba mu homework. Ba mu gane ba. Sai muka kai gidan su wannan. Sai yaya ta ce to mu je mu tambayo uncle ɗin tun nan gidan shi nan kusa ne, plus ne ko times. Sai muka je, sai yana cikin ɗaki, sai muka ce yaron ɗan ya kirawo mana uncle ɗin ya faɗa mana homework ɗin plus ne ko times.
Yana da aure ne?
Eh, matan shi biyu. Sai ya ce mu shiga ofis, sai muka shiga. Sai ya ce wani
Makarantar a jikin wannan ɗin take?
Makarantar gidan a ciki yake. Sai ya ce mu shiga ofis ɗin shi. Sai ya ce wannan ni in fita. Sai ya ce wannan ta zo ta ɗan firamare 4. Sai ya ce wai ta cire wandonta. Da ta ce a'a, sai ya ce to sai kin koya a nan kin cire. Sai ya cire mata wandon yake sa mata hannun shi a ɗuwawu. Daga baya ya daina sa hannu. Sai ya cire wandon shi ya sa tsuliyar shi a cikin tata. Sai ni ma ya kirawo ni. Ya ce in cire wandona, na ce a'a. Sai na ce a gida ba a koya mun ba. Sai ya ce to a nan zan koya. Sai ya cire mun nima wandona. Ya ringa sa hannu, bayan ya daina sa hannu ya cire wandon shi ya sa tsuliyar shi a cikin nawa.
Shi ne abin da ya faru?
Eh.
To da aka da farko da baki sa baki gaya mamanku ba.
Haka ya ce in muka faɗa wai sai ya yanka mu, kuma ya zo mana da daddare, kuma ko a mafarki sai ya zo mana.
Lahadi ne, sai ranar Friday ne ba mu homework. Sai muka kai wa yayanmu ranar Sunday, sai ta ce bata gane ba, mu je mu tambaye shi tun da kusa ne, plus ne ko times. Mun je tambayowa, sai muka ga ɗan shi a ajinmu. Muka ce kai Salisu, je ka kira mana uncle ko mu tambaye shi plus ne ko times. Aji ya tambayo shi, sai yana wanki dama. Da ya faɗa mana sai ya ce mana sai yana wanki ko sai matar ta ce uncle za ni in je in yi kitso. Sai ta ce, ya ce mata to ba za ta. Sai da ya ga ya gama wankin ya fara ya fa da ya gama fara kwafa, sai ya je ya ce matar tashi ina za ki je ɗazu? Ya ce ba za ki ba. Ya ce to ta je ta tafi da 'ya'ya. Sai ya kira ni ofis, sai ya ce in je in faɗa mai sunan 'yan firamare four. Sai na kai ya gaya mai. Sai ya ce wani wani cire wando. Sai ya ce to a nan zan koya. Ya sami wani farin ƙyalle ya rufe min idona. Ya sami ya cire min wando, yana sa ya sa hannu ya daina, ya sa tsuliyar shi a gabana. Shine ya buɗe mana ido, kuma ya ce in muka faɗa sai ya yanka mu da wuƙan nan, kuma sai ya zo mana a mafarki. Ranar Litinin kuma sai wannan ya kira mu, Uncle Nura yana ofis, sai ya ce to ya tafi aji. Sai ya kira mu, sai ya kwantar da mu a wani ɗakin mu mu biyu.
Ke da Siyama?
Eh, ya tuɓe mana wando. Da ya tuɓe mana wando, sai ya samu wani farin ƙyalle ma ya sake rufe mana ido. Da ya rufe mana ido kuma, sai da ya gama sa hannu ya sa hannu ya sa gaban shi. Ya ƙara ɗauko wuƙan ma ya ce muka faɗa sai ya yanka mu.
To fa wannan dubunsa ce ta cika har tashi ta fito fili, domin kuwa inda za a bibiyi makarantun boko tun daga firamare, sakandare, jami'o'i, kai har ma da makarantun islamiyya, za a iya zaƙulo ire-irensa. Makaranta ita ce gurin da aka fi sa ran ɗa in ya je zai samu tsaro da kariya, zai samu tarbiyya. Idan ya kasance kuwa ɗanka ba shi da aminci a cikin makaranta, to ina kake sa ran zai je ya sami aminci? Wajibi ne a duk lokacin da aka samu wani maciyin amana a cikin malaman makaranta, hukuma ta yi masa horo mai tsanani, domin kuwa Barin irin wannan ɓarakar ta malami ya ci amana ta hanyar ya garkuwa da ɗalibarsa ko ya lalata ta zai haifar da ɓarnar da Allah kaɗai ya san iyakacinta. Da haka muna kira ga hukuma da ta ƙara tsananta sa ido tare da ɗaukar mataki akan dukkan wani malami da aka samu da cin amana game da ɗalibarsa ko ɗalibinsa.
Ita 'ya mace tana fara marhalanta na farko ne daga haihuwa, shine waqtu tufula, har zuwa lokacin balaganta. A wannan lokacin tana ɗan yarinta da ƙuruciya, amma duk da haka tana taimakawa daga shekara 4 zuwa shekara 12 wajen taimakawa mahaifiyarta a gida wajen ayyuka da suka shafi wanke-wanke, shara, ɗan daka, ɗan yin abinci, har ma da aika. To, marhala na biyu shine shiganta yayin balaganta, wanda a wannan marhalan ta ɗan soma kawo ƙarfi, wanda sau da dama za ka ga iyaye har sukan iya bar mata ma aikin kicin gaba ɗaya, ta dawo ita take ɗawainiyan gida don ta koya wanda za ta je in ta yi gidan mijinta za ta koya, za ta aiwatar. Wannan marhalan ma zai zamto kenan mutane da dama suna amfanuwa da ita a gidansu. Sannan akwai marhala na uku da take shiga, shine marhalanta na matar aure. Wannan marhala na matar aure ta ƙara faɗaɗa amfanuwarta wa al'ummanta, wanda a wannan lokacin za ta dinga ɗaukan ɗawainiyar mai gidanta wajen kula da abincinsa, kula da wajen baccinsa, kula da abin shansa. Wasu matan za ka ga har sukan ɗauki ɗawainiyan ko wanki ko guga wa shi mai gida, da kuma tattalin gida gaba ɗaya, da kuma iyalan cikin gidan. To, marhala na gaba da za ta shiga shine marhalatul um, a lokacin da ta zama uwa, wato ta haihu, wanda ita da kanta yanzu ta zama ita take ɗaukan ɗawainiyan 'ya'yanta, ita za ta shayar da jariri, ita za ta yi renon shi, ita za ta rarrashe shi har ta sa shi bacci. To, sau da dama za ka ga mata a daidai wannan gaɓan suke dakatawa. Mace da ta haihu, to sai kuma ta yasar da dukkan wannan ɗawainiyoyi da take ɗauka, ta dawo kanta kawai da 'ya'yanta su ne a gabanta. Wanda akwai marhala na gaba, shine na ƙarshe, kuma shine ba a samun mata da yawa a cikinsa. Kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, ya ce namiji yana cika 10, amma mata ba sa cika 10. Matan da suka cika 10, ya ce daga Nana Khadija bintu Khuwailid, sai Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, sai Asiya matar Fir'auna. Sai ce amma misalin Aisha akan sauran mata kamar misalin abincin sarid ne akan sauran abinci. Wato a nan ana nuna ita ma Nana Aisha ta cika 10 kenan, tana cikin wa'ancan mata ɗin. To in muka duba ga ayyukan da wa'ancan mata suka yi har suka samu wannan matsayi, za mu samu sun ɗauki ɗawainiyan al'ummar musulmi ne ko al'ummar wancan zamunna nasu. In muka yi misali kamar da ita Asiya matar Fir'auna, za mu ga ai ta ɗauki ɗawainiyan renon annabin Allah, wanda shine Annabi Musa alaihi salam. A wannan Allah ya ƙara mata darajanta, ta samu shiga cikin wa'annan mata. In muka duba da Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, ita ma ta ɗauki ɗawainiyan goyo da haihuwan annabin Allah, wanda kuma ta same shi ne a sanadiyan kare farjinta daga zina da ta yi, wanda shine Allah ya bata wannan daraja da ta samu shiga cikin wa'annan mata. Sannan akwai ta uku, Nana Khadija bintu Khuwailid, wanda in muka duba da tarihinta za mu ga mace ce haziƙa, wanda takan sayi bayi ma ta karantar da su, ta koyar da su sana'a da kasuwanci, sannan ta 'yanta su kuma ta ba su jari su je su tsaya da ƙafafuwansu. Ko kuma takan ɗauki matasan wancan zamani na Ƙuraishawa, su ma ta je makaranta, ta je ta koyar da su sana'o'i, ta koyar da su kasuwanci, ta tuttura su fatauci. Idan suka iya, sai ta zo ta kuma sai ta ba su jari su ma su je su tsaya da ƙafansu. Wanda daga cikin wa'annan matasa Allah subhanahu wata'ala ya kawo ma'aikin Allah hannunta, wanda ta tura shi fatauci kuma ya je ya koyo fatauci, ta samu riba mai yawa, wanda a dalilin wannan har ta ba da kanta wa ma'aikin Allah ya aure ta a matsayin matarsa. In muka duba gudumawan da ta bar addinin Musulunci, lallai Nana Khadija ta cancanci a ce ta cika cikin wannan matan. In muka duba Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, Ita ma ta samu shiga cikin wa'annan matan ne saboda kasancewar Nana Aisha ita ma ta kare farjinta daga zina, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya barranta da ita ga saman sammansa bakwai. Sannan kuma Nana Aisha ta kasance uwa ce wa al'umma manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun samu ilimi sosai a wurinta, wanda sahabbai bayan rasuwar manzon Allah ma duk wani abu da ya shige musu duhu ita suke zuwa su tambaya. Wannan shi yasa ta samu wannan, har manzo sallallahu alaihi wasallam ya bambanta ta a cikin wa'ancan, yake cewa misalin ta kamar misalin abincin sarid ne akan sauran abinci, saboda ita Maryam ta kare farjinta daga zina, amma ita ba a samu wani nassi da ya tabbatar da karantar da al'umma da ta yi ba. Ita kuma Aisha bayan wannan ta karantar da al'umma ga baki ɗaya, wanda har yau al'ummar musulmi suna amfana da iliminta. To in muka duba kuma daga cikin matan sahabbai, in muka duba irin su Ummu Sulaimin, in muka duba irin su Nusaiba, su ma sun yi ƙoƙari ne wajen hidima wa al'ummarsu, wanda shi yasa suka shiga tarihin musulunci, wanda har yau musulunci baya mantawa da su. To duk matan da take tsayawa a marhala na uwar 'ya'yanta kaɗai, to haƙiƙa ba za ta samu shiga cikin wannan darajan ba. Kuma muna da ƙarancinsu a cikin mata a yanzu. Akwai buƙatar mata su zage su samu su ma su dinga kwaikwayon irin wa'incan mata, yadda za a samu mata suna hidima wa al'umma domin ci gaban al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.